Da biyar. Kuma dalilin kafata shine lalacewar tarbiyya da aka ga ta yi yawa tsakanin matasa, harkar shaye-shaye, harkar rashin aikin yi, harkar daba, harkar faɗa, harkar yawo akan titi ba sana'a ba aikin yi ba zuwa makaranta da sauran abubuwa na laifuffuka da suka yi yawa tsakanin jama'a. Sai aka ga cewa duk wani yunƙuri da za a yi na gyaran shari'a ko a dawo tsari na shari'a ko a koma tsari na daidai ba fa zai taɓa yiwuwa ba sai kana da mutane masu tarbiyya, sai kana da mutane da suke da halaye masu kyau, da suke da ɗabi'u masu kyau, wanda suka san darajar kansu, suka san darajar iyayensu, suka san darajar matansu in suna da aure, suka san darajar 'ya'yansu in sun haifi 'ya'ya, suka san darajar maƙotansu, suka san darajar danginsu, suka san darajar abokan zamansu a bakin aiki ko a gida. Yadda kowa zai kimanta kowa, ya martaba kowa, ya daraja kowa, ya kare haƙƙin kowa, ya kare martabar kowa, yadda za a zaburar da matasa su yi sana'a, su yi aikin yi, su je makaranta, su gyara alaƙarsu da kansu, su gyara alaƙarsu da iyayensu, su gyara alaƙarsu da Allah da ya halicce su. Sai ga waɗannan ba zai yi ba sai an samar da hukuma ta musamman da za ta dinga yin wannan aiki na ba da shawara da horo da tarbiyya da kuma kira zuwa ga kyawawan halaye da kyawawan ɗabi'u. 200 aka kuma je aka yi musu training. A lokacin akwai AIG Albasu, wanda yanzu hakimi ne a Albasu Local Government, su aka ba su kai training ɗinsu akan wato abin nan policy na abin nan na yadda za a tafi da harkokin jama'a da zamantakewa ƙarƙashin wannan. To daga nan ne aka fara har zuwa yau. Kaga kenan an kafa ta shekara ta 2000, an mata doka a shekara ta 2003. Za mu iya cewa yau ta shekara 25 ana aiwatar da wannan hukuma. Yanzu haka tana da ma'aikata wajen 15,000 a mataki daban-daban, kuma akwai maza a cikin ma'aikatan nan wanda sun kai 13,000, akwai kuma mata sun kai 2,000 waɗanda ake yin aiki tare da su domin samar da umarni da kyakkyawa, duk wani abu mai kyau, sawa'un shari'a ce take ganin kyansa, ko hankali ne ke ganin kyansa, ko al'ada ce take ganin kyansa, in dai abu ne mai kyau kamar gaskiya, ai ka kowa yadda ai gaskiya, kowa yadda ai adalci, kowa yadda a riƙe amana, kowa yadda a je makaranta, kowa yadda ai sana'a, kowa yadda a daina ta'addanci, a daina zubar da jini, a daina faɗa, a daina cin mutunci, a daina ƙage, duk waɗannan halaye munana da masu kyau. An ce wannan hukuma ta yi umarni da kyakkyawa, ta yi hani da mummuna. To akan wannan aiki ne ake ta tafiya, ake ta tafiya a wannan tsawon lokaci, wanda kuma sakamakon haka sauran jihohi su ma kusan yanzu muna da jiha 12 a arewacin Najeriya wanda suka ɗauki irin wannan shiri, su ma suka kai majalisa, suka yi dokoki. A cikin jihohin 12, guda bakwai daga ciki su ma sun ɗau mataki irin namu, sun je sun yi doka a majalisa, kamar misali Sokoto, kamar Katsina, kamar Bauchi, kamar Jigawa, kamar Yobe, kamar Zamfara, Kano. Waɗannan jihohi guda bakwai sun kafa wannan hukuma a matsayin wani ɓangare ne na gwamnati da doka da ta kafa ta a majalisa da bajet ɗinta da komai da tsare-tsarenta. Sannan akwai sauran jihohi irin su Niger, irin su Kaduna, irin su Maiduguri, irin su Gombe, irin su Kebbi, irin su Nasarawa, waɗanda su kuma a mataki ne na da irin su Adamawa da irin su Taraba, su kuma a matsayi ne na organization kamar sauran ƙungiyoyi na agaji. Haka Hisba take ba da agaji a masallatai, tana da training na taimakon jama'a in an samu hatsari ko an samu gobara, kamar taimakon gaggawa, kamar da 'yan agaji da suke ba da taimakon gaggawa ko a masallatai ko a gurin taro na addini ko a wajen taro na gwamnati ko wani abu dai da ya shafi zamantakewa da zaman lafiya da tsaro. To duka wannan hukuma tana wannan aiki.
Shek, daga cikin abubuwan da ka aika ka bayyana cewa wannan hukuma tana hukuma an samar da ita akan ta gudanar da ayyuka a kansu, akwai batun shi aure da kuma irin haƙoƙin da suka shafi ma'aurata, wanda babu shakka duk wanda ke bibiyar ayyukan hukumar Hisba, musamman ta jihar Kano da kake jagoranci, za a san cewa hukuma tana taka muhimmiyar rawa A wannan ɓangaren wajen sasanci da kuma ƙarin an zauna lafiya da kuma sauke haƙƙin ma'aurata. A baya-baya hukumar ta shiga wasu ɓangarori waɗanda ƙila ko baka faɗe su ko kuma a wancan lokacin ba sa ciki. Misali, abin da ya shafi harkar masana'anta ta shirya fina-finai wadda ta fi ƙarfi a jihar Kano, wanda headquarter ta ma tana jihar Kano. Kuma daga baya-baya akwai batun da ya shafi abin da muka tsinci kanmu a cikin yanzu na zamani na social media, wato na kafafen sada zumunta na zamani. Wannan daga baya aka shigar da shi ko kuma dama akwai shi a ciki ne?
Ai tun da kace aure, kaga shi aure matakai takwas ne. To a cikin matakan ne wani ɓangare ya taɓarɓare ya jawo samar da wancan ɓangaren. Misali, kaga mutum zai aure, farkon tambayar da za a yi masa shine, me ma yasa za ka yi aure? Me hikimar da ke cikin yin aure? Me hukuncin yin aure? Me fa'idar yin aure? Wa irin mace ya kamata ka aura, me siffofinta? Wani irin namiji ya kamata ki aura, me siffofinsa? Menene haƙƙin da mace take da shi akan miji? Wani haƙƙi ne namiji yake da shi akan mata? Idan haifi 'ya'ya, 'ya'yan nan wani haƙƙi suke da shi akan babansu da babarsu? Sannan babansu da babansu wani haƙƙi suke da su akan waɗannan 'ya'ya? To idan wani haƙƙi daga cikin wannan ya taɓarɓare, to shine zaka ga an zubar da yara akan titi, ba sa zuwa makaranta, ba sa sana'a, ba sa aikin yi. To daga nan sai tarbiyya ta ɓarɓare. To sai kaga wata ta kasa zaman auren saboda ba aura mata wanda take so ba, ko ba a samu fahimta ba wajen auren, sai ta ɓalle. Da ta ɓalle, ina za ta tafi? Sai ta tafi ta kama kanti ko ta kama shago, ta zama mai zaman kanta. Daga nan sai ta ɗan fara yin wasu abubuwa, sai ka ji ta faɗa can, ta faɗa can, ta faɗa can. To irin waɗannan sai ka ga wasu daga irin wannan sai ga sun faɗa cikin harkar social media. Harkar social media ana yin ta ne domin wayar da kai, domin barkwanci, domin ilimi, domin sana'a, domin nuna baiwar da Allah ya maka, domin ka jawo mutane su zo ƙasarka, ka nuna wasu abubuwa masu kyau a ƙasarka, halaye masu kyau, ɗabi'u masu kyau, gurare masu kyau, sana'o'i wanda masu yawon shaƙatawa za su yi sha'awar su shigo ƙasarka don su ga irin wannan. To mu wasu daga cikin matasanmu sai suka dinga ɗaukan ayyukan batsa da ayyukan da ba su shafi, suka keta addininmu, suka keta al'adarmu, suka keta tarbiyyarmu, wanda kowa ya gani ba zai ji daɗi ba. To irin waɗannan halaye akwai Immoral Act, doka da ta hana baɗala da aikata abin da bai kamata ba. To wannan doka tana aiki a jihar Kano, wanda ka faɗa kuma da 'yan fim da 'yan kasuwa. Jihar Kano jiha ce da ta haɗa kowa da kowa. To saboda haka sai aka kafa hukumomi bayan Hizba ɗin, sai aka kafa hukumomi guda shida. Akwai hukuma da ake kiranta Shura. Ita wannan Shura tana haɗa kan malamai ne gabaki ɗaya na jihar, waɗanda za su dinga zama suna tattaunawa in wani abu ya taso, ko su ba al'umma shawara ko su ba gwamnati shawara. Sai aka kafa hukuma sunanta hukumar shari'a. Ita kuma wannan hukuma za ta duba littattafai da ake bugawa, littattafai da wa'azi da masallatai da makarantu, ta ba da lasisi cewa ba ko da yaushe mutum zai zo ya kama huɗu ba ko ya buɗe masallaci a inda yake so yadda yake so ba. Aikinta ta dinga kula da irin ayyuka na addini da irin waɗannan, don kada a samu wasu masu zafin kai ko masu zafin ra'ayi ko masu wata mummunar ɗabi'a ko aƙida su zo su bata, su gurɓata zaman lafiyar da ake ta reno. Sannan sai aka yi wata hukuma sunanta hukumar zakka. Ita hukumar na aikin ta shine ta wayar da kan mutane akan mahimmancin fitar da zakka da taimako da yin sadaka da ba da alheri ga jama'a, domin zakka tana rage talauci, tana rage raɗaɗi, tana samar da aikin yi, tana samar da sana'a, kuma tana cire gaba da hassada tsakanin mai shi da marashi. Sai aka kama da wata hukuma, ita kuma hukumar Santo Censorship Board. Ita kuma aikinta shine tace waƙoƙi da maganganu da fina-finai wanda ya shafi duk wata murya da zaka yi, to sai ta auna wannan muryar da dokokin da aka bata. In za ka yi fim, sai ka kai mata fim ɗin, ta duba fim ɗin. A cikin fim ɗin nan baka faɗi wata magana da za ta kawo tashin hankali ba. A cikin wannan fim ɗin baka faɗi wata magana da akwai suka ko zambo ko habaici ga wani ba. A cikin wannan fim ɗin baka nuna wata al'ada da ƙananan yara, domin ko a Turai ai akwai abubuwan da suke zaka ji an ce ɗan shekara ƙasa da 18 kada ya shiga nan ko kai ya kalli wannan. To saboda wannan, da an ga wani abu da mutum ya yi wanda ya saɓa wa al'adarmu ko addininmu ko zamantakewarmu, to sai a ƙi bawa wannan fim ɗin lasin, a ce sai ka cire wannan shafin ko wannan gurin. To idan mutum ya saki wannan ba tare da ya yi wannan ba, to wannan hukuma tana da iko ta kama wannan mutumin ta kai shi kotu, kuma kotu za ta yi amfani da dokar da ta kafa wannan ta hukunta shi. To da social media ta zo, sai ta zama ita kuma social media, kamar yadda muke faɗanta, ɗaki ne mara gate. Shaiɗan na shiga, malami na shiga, mutumin ki kowa yana shiga. Kuma za ka ga ai social media guri ne da ku kanku 'yan jarida yanzu abin ya fi ƙarfin ku.
Da an za a yi labarai sai an yi ma'aikatar tantance labarai. Kaga tun kafin a haifi ɗana har na ɓata masa suna. Tun kafin ya zo duniya har na yi abin da za a yi masa gori da shi. Kuma ga mutanen mu abin sharri ba sa manta da shi. In ka taɓa yin abin sharri, musamman za ka shiga siyasa ko za ka tsaya mukami, adana shi ake ma don a samu ranar da za a zo a maka baje koli da shi.
Adana shi ma ake.
To wannan abin ake gudu, sai wani sai ka ce eh gaskiya na gane, ba mu hana ka kai fim ba, ba mu hana ka kai ban dariya ba, amma ka kiyaye addininmu da al'adarmu da zamantakewa mu kada.
Akramakallah, dangane da bayanin da kai, abin da yake ɗaure wasu mutane da yawa kai shine yadda kuke gane cewa, saboda wasu suna ganin cewa idan suka fita daga jihar suka je suka yi wannan abin da ake cewa content ɗin, abun nasu suka sa shi a social media ko TikTok ko ma da ina suka sa shi, amma daga baya sai a ce Hisba ta Kano ita ce ta kama su. Ta yaya kuke gane cewa a jihar Kano aka yi har ya fita, kuma kuka ba ko kuma duk inda aka samu inda a social media ne sun yi rijista da ita wancan hukuma ta fina-finai da sauransu, shine kuke hukuntawa?
Dama ai ka san in aka ce an yi doka a jiha, to doka iya jiha kawai take hukunta. Yanzu duk wanda zaka ga mun kama, mafi yawa zaka ga ko dai yana zaune a Kano ne ko kuma a Kano yayi abin.
To yaya kuke ganewa cewa a Kano ne?
Yawwa, ai ƙwarewa kenan. Muna da ɓangaren ƙwararru waɗanda suke ɓangaren ICT, muna da ICT department wanda muna da yara. Ka san matasa yanzu sun ƙware a harkar kwamfutar nan da harkar waye-waye. Wani da ya kalli bidiyon nan yanzu zai ce bidiyon nan da Malam yake, yana duba location, zai ce wannan bidiyon da Malam yake yi a Abuja ake yi, a gidan talabijin na NTA, anguwa kaza, gida mai lamba kaza. In dai kun buɗe location zai iya ganin wannan. So wannan ƙwarewa ce da Allah ya kawo mana na zamani, da inda mutum ya yi abu za a iya gani. Haka in ka saki bidiyo live za a iya ganin daga ina kake yin sa. In ka gama kuma za a iya gani, in an ɗora shi a wani abu za a iya gana ina aka yi shi. To daga nan muka kira mutum. Dama ai matakai huɗu muke ɗauka. Na farko muna ta faɗakarwa, don Allah jama'a a kiyaye zaman lafiya, a ririta zaman lafiya. Ƙasashen da ba su da zaman lafiya ba abin da yake yiwuwa, mulkin baya yiwuwa, siyasa ba ta yiwuwa, ilimin baya yiwuwa, komai baya yiwuwa in zaman lafiya ya lalace. Lafiya uku ba a wasa da ita: da lafiyar jiki, da lafiyar gari, da lafiyar ajihu.
Gaskiya wata malam.
Kowannen ya taɓa ci uku na akwai matsala. In gari ba lafiya, ka gaya mu inda zaka.
Babu.
Wannan program ɗin shi ma albarkacin zaman lafiya ne. In ba ka zan taso daga Kano in zo Abuja in ba akwai zaman lafiya ba. To zaman lafiya ashe riba kowa ce. Kowa yana buƙatar zaman lafiya, kowa, har shi kansa mai tsaro, jami'in tsaro ma shi ma yana buƙatar zaman lafiya. Ashe zaman lafiya ya kamata a ririta shi, ya kamata a inganta shi. Duk abin da zai lalata zaman lafiyar gari to ya kamata a kiyaye shi. Zaman lafiya na biyu, jikinka. Da ba ni da lafiya ko ba ka da lafiya ba ka iya zuwa ba, da ba za mu iya zuwa ba. Ashe kaga bayan lafiyar gari akwai lafiyar jiki. Jikinka ya zama yana da lafiya. Da haka duk abin da zai sa ka samu ciwo ko cuta ko rashin lafiya, ko kana da ciwon ka ki zuwa asibiti, duk matsala ce. To kuma lafiya ta uku shine lafiya a jihu. In ba lafiya a jihu ba za a yi zirga zirga ba. To waɗannan zaman lafiya guda uku shine babban abin da ya kamata a ce ko me mutum zai yi ya zama ya sa shi a gaba, ya kiyaye shi. To kaga duk abin da zai taɓa wannan to ya kamata a tsawatarwa kai. To wani da an masa nasiha sai kaga ya ɗauka. Wani kuma za a yi wannan ɗinsa, kayi na farko, kayi na biyu, za ka zo ka yi undertaking da mu, na yi kaza, na yi kaza, amma ba zan sake ba. Na uku idan mutum ya yi, to muka samo shi sai mu kai shi kotu. Za mu karanta alkali ya yi kaza, ya yi kaza. Wani alkali ya ce to na gamsu da abin da ya yi masa tara, wani a ɗaure shi, wani kuma a ce ya je ya share kaza, wani a ce kada ya ƙara fitowa a social media har tsawon lokaci kaza. To wannan yana wa ɗan social media ciwo. Ko a ce za a goge shafinsa misali. Za a goge shafinsa. Ko kuma za a dakatar da shi ba zai ƙara posting ba har tsawon lokaci kaza. Ko kuma a'a a sa shi wani aiki a ce ka je kai shara ko ka je ka koyi ilimi kaza. Wani abu dai da ba shi da shi wanda ya sa rashin tarbiyya ya lalace, ko kalmomin da yake faɗa ɗin akwai batsa, akwai rashin tarbiyya a ciki, a ce to je ka karatu kaza da zaka gyara wannan bakin naka. To mu da mun kai mun gabatar da alkali, mu mun gama aikin mu. Shi kuma alkali nasa ne ya gamsu da hujjojin da lauyoyinmu suka bayar. Su kuma su je su gani abin nan da jama'a suka faɗa gaske ne. Wani su yi mana bidiyo, wani su yi audio, wani su yi rubutu, sai su gabatar da wannan surveillance report cewa lalle abin nan da aka ce ana yi mun je mun ga ana yi. Sai a ce to na uku a ina ake yi? Na farko ma akwai lasin na yin wannan abin? Kamar misali guri ne sai aka buɗe ana hotel, shin ma akwai lasisin yin hotel a gurin? Sai mu nemi hukumar mai kula da hotel da 'yan yawon shaƙatawa da sauransu, mu tambaye ta guri kaza yana da rijista.
Ba da rajista, kaga an yi laifi na ɗaya, gurin da bai da rajista da wani abu. Sannan ana da dama an nemi izinin police, za a yi taro a dinga kaza, police ce ba su da wannan masaniya. Kaga wanda zai taron jama'a ya tara su kuma a zo da maza da mata, za a yi wani abin da za a iya jin rauni ko a ji ciwo, ya kamata ya zama yana ya sanar da hukuma. Kaga laifi na biyu. Laifi na uku, mu ma hukuma ba a sanar da mu ba. To shikenan, sai mu rubuta wannan report, sai mu gayyato. Lokacin da ake abu ba za mu zo ba, saboda in ka zo ana wani abin da yake ba daidai ba, ana ganin jami'a mu fita za a dinga da gudu. Wajen fita da gudu nan wani zai faɗi, wani zai ji rauni. Shi yasa wani zai ce, "Malam, gashi ana tsakayin abu kun ki zuwa." Mu ce, "Eh, ba za mu zo ana tsakayi ba, saboda mun zo ana tsakayi guje-guje za a yi." Wajen guje-gujen nan akwai wata mace ce da goyo, wani yaro ne, wani kaza, wani zai faɗi sai a jijji rauni. To wanda ya yi bidiyon wannan ya tura, sai a ce, "Ka gani ba, kaga jami'an su sun je sun ji wa mutane rauni," tunda yanzu kowa dan jarida ne. To sai mu bari sai an gama, amma za mu ɗau rahoto, jami'an mu duk su bidiyo. Sai an gama sai mu duba wane ne ya mallaki gurin, waye kuma ya shirya taron, sai mu gayyato su. Ya aka kai taro ba izini? Ya aka ka zo ka san akwai doka da tana kaza kaza ka karya? Wani ya ce wallahi bai san da dokar ba, wallahi bai san. Wani ce, to sa mana hannu, baka san da wannan dokar ba, shi yasa ka karya ta. Ka rubuta mana gaba ba za ka sake irin wannan ba. Ka sa mana ka yi ID card ɗinka mu ɗauka duk mu rubuta, sai ka sa mana hannu ka tafi. To da zarar an sake sai mu ɗauko maka wannan yayin cewa ba kai ne muka taɓa samun ka kayi kaza ba, aka yi maka kaza. Kuma ko shekara 10 ne muna da shi aji, da mutum ya faɗi sunansa muna shiga system ɗinmu za mu gaishe. To sai mu ce, to kai yanzu ba nasiha za a yi maka ba, saboda an taɓa maka ka karya.
Sai hukunci.
Yanzu kawai kotu za a kai ka. Mu ba ma hukunci ai, mu kawai mu masu kare doka ne, law enforcement ne. Saboda haka sai mu kai mutum sai a je a gabatar da shi.
Akram kalla, bayanin ka ɗazu ka faɗi wasu hukumomi akalla guda shida waɗanda ka ce an samar da su wanda kuke aiki kafaɗa da kafaɗa. Mu ɗauki misalin ita hukumar senso ta tace fina-finai. Yaya alaƙar ku take da ita musamman wajen gudanar da ayyuka?
To ka san mafi yawa aikinsu iri namu ne, namu irin nasu ne. Inda kawai ya bambanta shine a dokarsu an ce duk wani abu na murya.
Wace fuska. Wannan saƙo ne daga tashar gidan talabijin ta NTA Hausa.
Mata iyayenmu ne su.
Ina matan Najeriya, musamman mazauna karkara, albishirinku, ga wata dama ta samu domin uwar gidan shugaban ƙasa, Sanata
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Idan yanzu kuka same mu a cikin shirin Bakin Zare ne ke zuwa muku kai tsaye gidan talabijin na NTA Hausa, kuma muna tattaunawa ne da babban malami Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, shugaban hukumar Hisba ta jihar Kano, wanda muke tattaunawa da shi akan batutuwa da suka shafi wannan hukumar da yadda suke gudanar da ayyukansu a faɗin jihar. Kamar yadda kuka sani, a daidai wannan gabar muke ba da lambar da za ku kira ku tofa albarkacin bakinku a cikin shirin. Sai dai kamar kullum muna kira a gare ku da idan kun kira ya kasance kun yi magana akan abin da muke tattaunawa kaɗai, sannan kuma ya kasance kun nesa daga akwatin talabijin ɗinku domin mu samu mu ji ku kuma ku ji mu yadda ya kamata. Lambar da za ku kira ita ce 08034380400. Zan ƙara maimaitawa: 08034380400, wato 080 3438 0400. Akramakallah, kamar yadda kai bayani a baya cewa ku ba kwa yanke hukunci, sai dai ku ɗauka ku kai kotu, kotu ta yanke hukunci ta zartar da abin da za ta iya zartarwa. Makonni biyu, kamar makonni 2 da suka gabata, kotu ta yanke hukunci akan wasu waɗanda suke gudanar da harkar wannan social media da muke magana, wani wanda ake ce masa Mai Wushirya da wata baiwar Allah ko yar guda ake ce mata, wanda aka ce a ɗaura musu aure a cikin makonni 8 masu zuwa, wato wata 2 kenan. Sai kuma ga wasu jaridu sun fito da labarai cewa kamar hukumar ta Hisba ta soke wannan aure da kotu ta ba da umarni a yi. Me ya faru?
To yadda tsarin aure yake, duk wanda ya zo ya ce zai aure, ka san hukumar ma ta kan taimaka gwamnati ta ce a nemo 'ya'yan talakawa. Yanzu haka akwai amare guda 1000 da angwaye 1000 da za mu sa a lalle in ka shirya ma.
Za mu zo kan wannan.
Yawwa. To ita kotu da hukumar tace fina-finai ta kai waɗannan kotu a matsayin waɗanda suka yi rashin ɗa'a, suka yi baɗala a cikin nuna wasu ɗabi'u da suka saba al'adarmu.
Sai kotu ta ce, to me yasa kuke wannan kiss da rungumar juna? Suka ce so muna son juna ne.
A kotu kenan.
Sai kotu ce to yayi kyau, kuna son juna, eh to ku je Hizba a ɗaura muku aure.
Na'am.
Abin da yasa kotu alƙaliyar nan ƙwararriya ce, ta san ba ta da hurumin ta ɗaurawa wani aure, amma tana da iko ta tura shi hukumar da take aikin wannan. Ta san an je hukuma kuma sai an bi ƙa'ida. To da suka zo ni suka samu a ofis, shi da wakilansa da wakilan kotu, amma ita babu wakilanta ko ɗaya. Sun ce to kun san aure fa a musulunci ba a yin sa sai ya cika sharaɗi biyar. Na farko sai kuna so. Mu mun fi so ma a ce mutum shida suna son auren. Babansa yana so, babanta yana so, babarsa tana so, babarsa tana so, shi yana so, ita tana so. Duk auren da wannan mutum shidan suka haɗu suna so ba a samu matsala. Dama babanka yana so.
Yanzu idan huɗu ne suka zaɓi iyayen banda su wanda za a aure.
To ai ba zai yi ba, tunda su za su zauna ai.
Dole sai an cika shida kenan.
Yanzu babanta yana so, babansa yana so, babata tana so, babarsa tana so, amma su ba sa so. Ai ka ƙara ma ce su suke so ɗin, iyayen ba sa so. Sai ya fi sauƙi. To saboda haka muka tambaye su, kai ina iyayenka? Ya ce mahaifinsa ya rasu, amma ga yayata ga yayana. Ke fa ina mutanen ki? Ba kowa. Muka ce to ai ba zai yi ba. Sai mun tambaye ki, mun tambayi iyayenki, ke kina son sa wannan mutumin zaki aure shi? Kai kana son ta, kaga halitta ka kai dogo ne, halitta ta kuma gajeriya ce, zaka aure ta? Yace shi yana so. Ke fa? Tace ita ba ta so. Me yasa ba kya so? Tace bai da gida. Ni ba zan zauna a gidan haya ba, zan zauna a gidan aure ba, zan zauna a gidansu ba, sai in yana da gida. Muka ce to kai kana da gida? Ce a'a. Muka ce to matsala kenan. Na farko ina iyayenta? Sai iyayenta, sai kuma mun tambayi likitoci ma, ita halittar ta gajeriya ce, kai halittar ka dogo ne, shin a likitance in kun yi aure ba matsala? Sannan sai an yi gwaje-gwaje. Doka ce a Kano za ka yi aure sai an maka gwajin HIV, sai an maka gwajin hepatitis, sai an maka gwajin genotype, sai an maka pregnancy test ko akwai ciki, sai an yi mental test ma da ake na drugs, cewa mutum baya shan ƙwaya. Domin sha samun ai aure daga baya a ce mijin ya kashe mata ko mata ta kashe mijin, da an zo awo sai a ce ƙwaya yake sha. To shi yasa sai muka ƙara cewa in za a yi aure, in dai a Kano za ka yi aure, in ko muka ji labari ka yi aure ba a gwaje-gwajen nan ba, muka kai ka kotu sai an hukunta ka. Saboda doka ce majalisa ta yi cewa duk wanda yake cikin Kano in dai ya shigo za a ɗaura aure a Kano ko a wani masallaci, duk masallacin da ya ɗaura aure bai nemi waɗannan wato certificate na, kuma shi ma sai a asibitin gwamnati wanda aka yarda da shi, ba za ka je wani private ka ba da kuɗi a cike ma yadda ake cike yellow card ba. Sai ka zo tukunna an tabbatar an maka gwaje-gwaje, ka jira ya fito a inda aka yarda da shi, to sannan ne za a karɓi wannan. To sai muka ce duk sai an bi waɗannan matakan. To ina fita kawai sai na ga Al Jazeera sun saka labarin cewa hukumar Hizba za ta wa wasu 'yan mashahuran 'yan TikTok auren dole. Sai na maza na rubutu na tura musu. Sai aka ce min wata Arise ma a nan wane ne, duk dai har da wasu lauyoyi ma za su shigar da ƙara za a wasu 'yan TikTok auren dole. Nace to wannan rashin ƙwarewa ne ko rashin sanin ƙa'ida aiki ne? An ka ji labari sai ka je ka tambayi hukumar, ka bincika, ka samu balance ko?
Ka bincika.
To saboda haka dama muka ce tunda ta ce ba ta so, ta sa wani sharaɗi, shi ma ya ce baya so, kuma likitoci ba su bayar da a kawo report ɗin likita ba, sai muka ce to a dakata sai an gama waɗannan abun gaba ɗaya. Da muka zo suka sai ce, sai muka ji shi a TikTok ya fita yana cewa shi fa wannan aure amsawa ya yi a gaban alkali don ya samu sauƙi, dama shi baya so. Muka ce to alhamdulillah, ba ka so, eh to zo ka rubuta, ba kya so, eh zo ka rubuta. Sai mu rubuta takarda mu kaiwa kotu cewa wannan aure da kotu ta ce Hizba ta duba ta ga in zai yi a ɗaura, mun tambaye su kowa baya so. Shikenan ba aure, tunda ba auren dole, doka ce a Kano ba a yin auren dole. Shikenan muka sallame su muka ce ba aure tunda ba sa so.
To masha Allah, akramakallah, baya bayan nan har ila yau akwai nasara da hukumar ka ta samu wanda ta daƙile faruwar auren jinsi kamar yadda wasu jaridu suka ɗauka a cikin ƙasar nan da dama. Me za ka ce dangane da wannan?
To ka san a lokacin Jonathan 2012 an yi doka a ƙasa gaba ɗaya Najeriya cewa auren jinsi ya karya dokar duk ɗan Najeriya, ko musulmi ko ba musulmi ba, ko mace ko namiji, namiji ba zai auri namiji ba, mace ba za ta auri mace ba. Kuma ko an yi auren a wata ƙasa aka shigo da shi Najeriya ya lalace. Ba za ka je wata ƙasa mace ta auri mace su shigo Najeriya gwamnati ta yarda da wannan auren ba.
Namiji ba zai auro namiji a wata ƙasa su shigo Najeriya, Najeriya ta yarda da wannan auren ba. So Najeriya ta haramta a yi a ƙasa, sannan aka ce da bikin da taron da wanda ya ba da guri ko event center aka yi wannan bikin, da wanda ya buga wata fasta ko ya sana a rediyo ko ta jarida ta buga, duk waɗannan akwai hukunce-hukuncen da aka tanada a matsayin Najeriya gaba ɗaya za a hukunta shi. To mu kuma saboda mu ƙara abin ƙarfi sai muka sake kai wannan dokar kuma aka sake yin ta a matakin Kano kuma.
Matakin jiha.
Matakin jiha. Cewa ba a yadda namiji ya auri namiji ba, ba a yadda mace ta auri mace ba, ba a ma yadda da sauyin jinsi ba. Kawai mutum yana mace, mace kawai tana mace, an santa da hajiya wance, ko sai ta koma Alhaji wani, to ba a yadda da shi ba. Haka ko mutum yana Alhaji wani, kawai sai a da ana ce masa hajiya wance, a cire male a koma female, ko a cire female a koma male, wannan ba a yadda da shi ba a dokanmu. Saboda haka sai kuma ya zama duk wanda aka samu ya yi wannan to ya karya doka, za a iya kai shi kotu. Akwai doka a rubutacciya ta ƙasa, akwai kuma ta jiha da za a iya amfani da ita. Abin da ya sa ta ƙasa take da muhimmanci saboda wani zai iya yi daga wajen jiha ya shigo da shi.
Bari mu ji ga mai kira na farko ya shigo. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Wa ke magana?
Sunana Muhammad Yusuf.
Muhammad Yusuf.
Daga Gombe.
To Malam Muhammad Yusuf, muna sauraron ka.
To ina ma shehin malami barka da zuwa wannan tasha ta talabijin ta NTA Hausa mai albarka.
To masha Allah, muna sauraron ka.
Muna godiya.
Yawa, ni tambaya ta a nan shine yawanci jihar Kano tana ɗaya daga cikin yawanci jihohi waɗanda za a ga cewa kusan take da 'yan fina-finai, wanda kuma zan iya cewa kamar nan dai ne ma wannan cibiya take ta 'yan wasan kwaikwayo na Hausa.
Na'am.
To wani matsala da nake gani wanda ban sani ba, shin ko wannan yana ɗaya daga cikin ayyukan ita hukuma ta Hisba? Za a ga cewa yawanci za a ga akan samu 'yan TikTok ɗin na waɗanda suke ta yawan wasu ɗansu abubuwa na baɗala a ita wannan kafa ta sadarwa ta zamani. Wasu kuma za a ga ɗin tunda abu ne wanda ake kamar su wani waye America ɗin nan da sauransu, yawanci da su wata wasu dai ba dai sai na ta ayyana sunaye ba. To shi wannan shin yana ɗaya daga cikin hurumi na ita wannan hukuma ta Hisba na ta yi bincike kan wannan, tunda yawanci ga su abubuwa ne waɗanda suna ɗan ta fitowa fili, kuma wannan yana ɗaya daga cikin hanyoyin da ake bi ana kusan gurɓata tarbiyyar yara masu tasowa, musamman a wannan zamani, duba da yadda ake amfani da ita wannan kafar sadarwa ta zamani.
To muna godiya Muhammad Yusuf, insha Allah za ka ji bayani. Duk da cewa dai malam ɗazu ka tattaɓa wasu abubuwa da suka shafi maganar da ya yi ɗin, sai dai ko a gurguje saboda lokaci.
Lalle haka ne cewa hukumar Hisba tana da ruwa da tsaki, hukumar tace fina-finai tana da ruwa da tsaki, hukumar ɗa'a tana da ruwa da tsaki a cikin waɗannan abubuwa. So in an samu irin waɗannan, kamar yadda na faɗa, abin ne ya yi yawa. Kuma duk abin da ya wuce Kano mu ba mu da iko a kansa.
Na'am.
In mutum ba a Kano ya yi ba ko bai shiga Kano ya yi ba, sai dai mu ma mu gani shi. Kuma TikTok ba shi da gate, ba shi da ƙofa, kowa yana iya shiga ya abin da ya ga dama.
Na'am.
So in dai an yi a Kano kuma muka ga cewa ya saba doka, to za mu ɗau mataki.
Assalamu alaikum. Wa ke magana? Sai ka ɗaga murya don ba ma jin ka sosai. To wannan ya gudu, bari mu ji wannan. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
To wa ke magana, daga ina kake kira kuma?
Daga Adamawa ne, sunan Alhaji Shehu Kadiri.
Alhaji Shehu Kadiri, muna sauraron ka daga Adamawa.
To na farin ciki saduwa da malama wannan NTA Hausa. Ina da tambaya ne batun nawa ne sadaki yanzu a Kano, mun ji akwai a
Malam, zaka zo Kano aure ne?
A'a, ai malam ka zo mu yi program a Muslim Council na Adamawa.
Eh.
To masha Allah. Insha Allah malam zai baka amsa.
Shi kenan.
Ga wani, bari mu ƙara ji wannan.
To.
Eh, insha Allah. To wannan shi ma kamar ya sauka. To akramakallah, kaji shi yana tambayar wato sadaki.
Shi ka san sadaki abu ne mai sauƙi.
Mafi karanci kenan. Na'am.
Saboda Alkur'ani bai ce a kawo iya kaza ba. In an ba da mai yawa yayi, in an ba da kaɗan yayi. Haka na koyawa Annabi sallallahu alaihi wasallama bai ce a iyakance sadaki a sama kaza ko a ƙasa kaza ba. In an bayar da yawa yayi, an ba da kaɗan yayi.
Na'am.
Amma saboda abu ya zama yana da kima, Sai malamai suka ce kada sadaki ya gaza Kaza.
kaza.
To wannan kaza ɗin ne wasu su ce kai ya gaza 100,000, wasu kai ya gaza 50,000, wasu kai ya gaza 20,000. Amma daga nan har miliyan 1000, har biliyan.
Na'am.
In ka ce ga sadaki biliyan, wani ba zai ce an yi barna ba, dan mace ta cancanci ko nawa a bata.
Na'am. To akan Allah ga wani wuri. Assalamu alaikum. Yawa ke magana?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Wa ke magana? Muna sauraron ka.
Kana magana da Alhaji Auta Ramin Kura, Lere Local Government, Kaduna State.
To Alhaji Auta, a gurguje saboda lokaci, muna sauraron ka.
A da farko ina ma malam barka da zuwa wannan fili mai albarka.
Da masha Allah.
Gode.
Kuma muna mika godiya ga malam na faɗakarwa da yake mana da sauransu. Tsakanin da Allah muna jin daɗin karantarwarsa fiye da inda ake tunani.
To masha Allah.
Kuma malam, muna son kamar inda ɗazu kaka yi magana dangane da fina-finai na Hausa. To muna son malam, tsakani da Allah ka ƙara ja musu hankali akan wasu abubuwan da suke sawa marasa kyau domin su rinka kaiwarwa.
Na'am.
Roƙon da nake son ma malam.
To Alhaji Auta, muna godiya sosai sosai.
Allah ya saka da alheri.
To amin amin, mun gode. Shi kira yayi. Assalamu alaikum.
Muka ce ba mu ba ne. Alaikum.
To wa ke magana? To ta ma sauka. Ga wani. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Hello.
Assalamu alaikum salam.
Yau to wa ke magana, daga ina ke kira?
Hajiya Hauwa ce daga Jos.
To Hajiya Hauwa, muna sauraron ki, me ya tambaye ki a cikin shirin?
Ina tambaya akan
Kin kunna akwatin talabijin ɗinki, shi yasa magana take.
Ni ina jin daɗi akan malam wa'azin nan da yake yi, yana faɗakar da jama'a. Ubangiji Allah ya wuce masa gaba, Allah ya taimake shi.
To amin ya Allah. To muna godiya, kamar tana ta sauraron kanta a talabijin ɗin. Kiran wala ɗazu kana bayani, kira yana ta shigowa kuma muka dakatar da ke dangane da batun da ya shafi yadda aka kare da maganar auren masu jinsi.
To saboda haka sai muka samu rahoto daga mutane, suka gaya mana a guri kaza za a yi taro, kuma wani ne za a yi musu engagement da wani. Ka ce namiji da namiji aka ce, muka ce to mu sa ido.
Kamar da yadda kake cewa kuna samun rahotanni daga mutane.
Yawwa, yawwa, muka sa ido, muka tura jami'anmu wanda suke sa farin kaya, suka je suka shiga gurin don su tabbatar da gaske ne. Sai ku gashi ana ta sauke mutane a mota, a babura, ana ta zuwa, ana ta zuwa, ana ta zuwa. Ɗaruruwan mutane ne, amma da yake motar ba za ta iya ɗebo mutane da yawa ba, muka iya ɗebo mutane 20 da kusan bakwai, da maza da mata, wanda suka zo kallo, wanda suka zo su ma a yi da su. Ko muka zo, ni da kaina ne musu wa'azi, aka tantance su, kai ya sunanka, daga ina kake, kai ya sunanka, to me ya kai ko cikin wannan abu? Wallahi malam an yi kuskure, kaddara ce, ba za a sake wancan. Kai namiji, bai sa kuke wannan ba? Ana ta kira ai tarbiyya, ai halaye, ai tabi'u, ai kaza, ai kaza, ku kama sana'a, ku kama aikin yi, ku je makaranta, ku girmama iyayenku, ku kama sana'a, ku zo ku kama harkar daudu. To malam mun tuba. Na ce to dama matakin farko muku nasiha, mataki na biyun ba ku shawara, na uku kuma ni ba zan ce na yafe muku ku tafi ba saboda akwai doka, amma zan tura ku wajen alkali. To shi nan tura su wajen alkali.
Na'am.
Alkali kuma ya tura su gidan maza, ya ce sai Litinin, ya tura su gidan gyaran hali, ya ce sai Litinin za a zo a ci gaba da shari'a.
Na'am. To bari mu ji ga wani ya shigo. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa ke magana?
Eh, kana magana da Garba Mustapha daga jihar Taraba.
To a gurguje Garba, muna lokaci ya fara ja.
Ina ma Sheikh barka da shigowa cikin wannan zaure mai albarka.
Na'am.
To mun gode.
Kuma ina miƙa godiya ga wannan gida talabijin da ƙara jinjina da ƙara faɗakar da mu da suke yi na shirye-shirye.
To masha Allah.
Akwai bayanin da Sheikh ya yi akan Da na kallon na jin bayanin da yake akan batun gwaji idan aka zo aure da kuma macen da mutum ya zaɓa, shi ne kiran ke son Sheikh tambaya a kai. A iya Kano ne kawai ake irin wannan gudanar da wannan gwaje-gwaje da ya irga kamar na step uku ko huɗu hakan nan zuwa biyar, kamar yadda ya ce gwajin HIV, hepatitis da kuma gwajin ƙwaya Da genotype, da kuma genotype da sauransu.
da genotype.
A wasu jihohin kuma nakan iya ganin cewa a ce wai daga HIV ba damu ma da harkan ƙwaya ba.
Sheikh da ya fahimci tambayar da kake din, Allah da zai ƙara, saboda ana ta kira kuma gashi ba lokaci.
To, na tambaya ta biyu kuma sannan akan ni karan kaina ina da ɗan tsayi, kuma sannan ina sha'awar shin mace do gajeruwa nake so. Shin na ji Sheikh yayi magana akan wannan abu, ina neman ɗan ƙarin haske akai. Shin hakan akwai matsala ne ko kuma a'a? Wannan.
Malam Garba, Sheikh zai baka amsa. Garba kalla kaji.
Eh, shi kasa akwai wada. Ita wannan ai wada ce. Dan mutum wanda Allah ya sa halittarsa ba ta yi tsawo da yawa ba. Gajeriya kuma da ba ai Yawa, mai ƙananan gaɓoɓi da sauransu.
ƙananan gaɓoɓi.
Kaga mafi yawa zaka ga in sun zo aure sukan kawo irin wannan waɗanda su ma Allah ya su a hakan, sukan kawo su su ma haka, tunda kowace akwai hikimar Allah. Kowane mutum kaga Allah ya ba kuskure, akwai yadda Allah ya sa ya shi haka. To amma dogon mutum zungurere kuma ya zo ya auri irin wada haka, ai kaga su ko ina suka shiga ma ai kallon su za a yi ta yi.
wada
To kuma ba a son a yi wa mutum abin da zai ji damuwa a ransa. Kaka nuna mutum a halittarsa ko a yanayinsa akwai wani abin kushewa, tunda ba shi ya kansa haka ba, Allah ne ya shi haka. Ya kamata ka mutunta shi, a girmama shi. To shi yasa muka ce a tambayi likita, shin in an yi aure a haka, wajen mu'amala ta aure da zamantakewa za su iya yin mu'amala aure? Shine abin da nake nufi ai.
Na'am, ba wai ana hana dogo ya aure gajeriya.
Yawwa.
To Malam Garba Mustapha daga Taraba.
Za ka dogo ka je ka nema gajeriya.
A Garba Allah, saboda lokaci kuma ga kira dai, amma abu na ƙarshe da nake so zanta, ɗazu ka fara magana shi, shine batun auren zawarawa. Da yawa wasu a wasu lokutan zaka suna cewa kamar Hisba ta fi mai da hankali wajen wannan ɓangare. Menene gaskiya?
Wallahi Wato yanayi ne guda huɗu yake sa muke ba gwamnati shawara a yi wannan. Yanayi na farko, za mu ga 'yan mata suna talla.
Yanzu ma ba ma zaurawan kaɗai ba ne, hada 'yan
Eh, da 'yan mata da zawarawa. Wata mijinta ya rasu, wata kuma aurenta ya rasu. In ka zo ka same ta tana tara maza, sai ta ce maka wallahi ta rasa mijin aure ne. Wata sai ka ganta an same ta a yawo, tana yawo, an tambaye ta, ta ce wallahi tunda mijinta ya sake ta ko aurenta ya mutu bata samu wani mijin ba. Sai mu ce to je kiki samo wani. Sai mu to ai na samo miji, ba ni da kuɗin da zan yi aure. Sai mu ce za mu sa gwamnati ta taimaka miki. Wani ma mu tare da 'yan mata sun fito tallan gyaɗa, an tafi makarantar su tallan gyaɗa. Me yasa? Muna neman kuɗin auren mu. Sun ce yanzu akan kuɗin auren na kike tallan gyaɗa, kuke tallan goro, kuke tallan gujiya? To ki koma gida, ki koma makaranta. In auren ki ya tashi ki sanar da mu, mu sanar da gwamnati, za ta taimaka muku. Kaga mun kashe wannan tallace-tallace, mun kashe baɗala, sannan mun tura yara makaranta. In lokacin aure yayi to sai a sanar da mu. To idan gwamnati ta ce ta yi approving a aurar da mata 1000, dama duk akwai su a ƙasa suna nan sun samu mazan aure da ba wai mu muke cewa wani auri wance ko wani, a'a, dama akwai su suna son juna, suna jiran gwamnati ta taimaka musu. Sannan wani uban akan auren sa zaga ya sai da gonarsa, wani zaga ya ci bashi, wani zaga ya yi rance, akan rancen nan sai a kai shi kotu ya kasa biya. To aka ce gwamnati za ta yi maka kayan ɗaki, za ta yi lefe, za ta yi biki, za ta yi kaza, kaga an ɗauke maka nauyi na tattalin arzikin da za ka ɗiba a cikin kuɗinka, Kasuwancinka zai ci gaba.
Yadda za ka yi.
Sannan 'ya'ya sun koma makaranta, saboda mun ce kasi talla wajen neman kuɗin aure, gwamnati za ta yi musu su koma makaranta. Ya ka ga yanzu saboda koma makarantar da aka ce a yi a daina talla, Kano ita ta zo na ɗaya wajen cin WAEC da NECO. Mu muka zo na ɗaya a duk Najeriya. Ashe muna da masu ƙoƙari, rashin wanda zai ɗora su a hanya ne. Kaga da gwamnati ce to kowa ya tafi makaranta, in lokacin auren ki yayi ki zo ki kawo sunanki local government chairman zai ba da sunanki, gwamnati taimaka miki. Kai ma kuma kakka gudu saboda ta auren yarka ya taso baka da hali, gwamnati za ta taimaka maka. Ke ma kakki fita yawo kina bazawara, ki nemo mijin da zaki aura. Kuɗin da za ku kashe wa miliyan 1, miliyan 2 ba, gwamnati za ta biya muku, ta taimaka muku aure. To kaga ashe wani empowerment ne. Lokaci kuma za a ba su jari, za a yi musu kayan ɗaki, za a koya musu sana'o'i, za a wayar musu da kai, za a yi test, Za a ba certificate ɗin aure, kuma duk auren da aka yi shi a Hisba ya fi kowanne ƙwari, saboda baka isa ka saki matar ba sai mun sani.
Ta yaya, malam?
Eh, to ai mun baka certificate, ana ware certificate ba da wanda aka yi shi ba. Yadda ka karɓi certificate ɗin aure, to na sakin ma sai ka zo gurin mu mun baka. In ka sake ta baka gaya mana ba, to sai mun kamo ka, duk abin da muka kashe sai ka biya mu.
Malamin, Allah saka da alkhairi.
Haka in ka shirya auren Hizba yana da wahala.
Allah saka da alkhairi. Muna matuƙar godiya da ka samu dama ka zo ka tattauna da Wasu kallon mu, kun ga yadda shirin namu na Bakin Zare kasance tare da babban malami ma Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, shugaban hukumar Hisba ta jihar Kano, kuma kun ji yadda ya yi mana ƙarin haske dangane da irin ayyuka da suke gudanarwa da ma nasarori da suke samu a ƙarƙashin wannan hukuma.
Na gode. Na gode.
A madadin shi babban bakon namu da sauran 'yan uwa abokan aiki da suka taimaka shirin ya zo muku, ni Hassan Rabi Bello ke cewa ku ci gaba da kasancewa da gidan talabijin na NTA Hausa a koda yaushe. Ma'assalam.